Kalaman yaƙi da farfagandar wato kafofin yaɗa labaran Rasha ka iya zama wata hanyar aikata kisan ƙare dangi. Eric Moss, wanda ke jagorantar tawagar, ya shaida hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewa har yanzu suna kan ci gaba da gudanar da bincike.
The UN team documented attacks on a hospital, shops, restaurants and a
Wakiliyar BBC ta ce tawagar ta tattara bayanan hare-haren da aka kai kan asibitoci da shaguna da gidan cin abinci da kuma tashar jirgin ƙasa. Duk kayayyakin more rayuwa na farar hula wanda a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa bai kamata a kai musu hari ba, an kai musu. Dangane da tsarin Moscow na mayar da yaran Ukraine zuwa Rasha da kuma yankunan da ta mamaye, Mr. Moyes ya ce ya yi nadama cewa ba a yi ƙarin haske dangane da yanayin lamarin da kuma rukunan yaran da ake mayarwa ba. Sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce Washington za ta yi nazari kan mataki na gaba da za ta ɗauka akan rikicin Nijar bayan Faransa ta sanar da janye jakadanta da kuma dakarunta daga ƙasar. Amurka tana da sojoji akalla 1,100 a Nijar, kuma Mr. Austin ya ce Amurka za ta ci gaba da bin hanyar laluma wajen warware matsalar. A ranar Lahadi, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da cewa dakarunsa 1,500 za su fice daga Nijar a ƙarƙashin shekarar, wato a ƙarshen shekarar nan. Gwamnatin mulkin sojin Nijar da ta ƙwace mulki a watan Yuli ce ta nemi dakarun Faransa ta su fice daga ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce wasu kalaman yaƙi da farfagandar kafofin yaɗa labaran Rasha ka iya zama wata hanyar aikata kisan ƙare dangi. Kazalika suna nazari akan manufar Rashan ta mayar da yaran Ukraine zuwa Rasha da kuma yankunan da ta mamaye. Kadar rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kan wannan batu.
A wani rahoto kan abubuwan da ke faruwa game da cin zarafin bil'adama, tawagar binciken ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tattara bayanan hare-hare akan gine-ginen fararen hula da suka ƙunshi asibitoci da shaguna da gidajen cin abinci da wata tashar jiragen ƙasa. Ta kuma bayar da rahoton amfani da fyaɗe da gallazawar da dakarun Rasha suka aikata. Eric Moss, wanda ya jagoranci tawagar, ya shaida wa hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya cewa suna kuma kan gudanar da bincike kan manufofin Moscow na tasa ƙeyar ƙananan yaran ƙasar Ukraine zuwa Rasha da kuma yankunan da ta mamaye. Bayan da aka tambaye shi a taron manema labarai a birnin Geneva kan ko Majalisar Ɗinkin Duniyar ta yi watsi ne da batutuwan keta haƙƙin bil'adama na ƙasar Ukraine ne, ya bayyana cewa rahoton ya haɗa da su, amma na ƙasar Rasha sun fi yawa.
There is a large difference between the Russian violation, the extent of those.
Ya ce akwai gagarumin bambanci tsakanin take haƙƙin bil'adama na ƙasar Rasha da ya kai girman da waɗanda aka ci zarafi da kuma abubuwan da suka faru a ɓangaren Ukraine. Mun tattauna sosai game da adadi mai yawa na take haƙƙin bil'adama a ɓangaren Rasha da kuma abubuwa kaɗan daga ɓangaren Ukraine. Don haka yana da matuƙar muhimmanci a yi la'akari da wannan. Amma kuma za ka samu a wasu sakin layi kaɗan na rahoton akan keta haƙƙin bil'adama daga ɓangaren na Ukraine, wanda muka janyo hankalin mahukuntan Ukraine ɗin a kai. Kuma muna sa ran cewa za su zurfafa bincikensu.
Deeper into their investigations.
Wannan ita ce dai ziyara ta 10 da kwamitin bincike na Majalisar Ɗinkin Duniyar ke kaiwa ƙasar ta Ukraine. Kana wannan ba shine karon farko ba da take bayar da munanan gamsassun bayanai na gaskiya game da laifukan yaƙi da laifuka kan bil'adaman da aka aikata.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda jami'ar tarayya ta Gusau da ke jihar Zamfara arewacin ƙasar ta ce ya zuwa yanzu an ceto ɗalibai 14 da leburori biyu waɗanda 'yan bindiga suka sace a daren Juma'ar da ta gabata. Wata sanarwa da hukumar jami'ar ta fitar na cewa ɗaliban waɗanda suka shiga firgici a hannun 'yan bindigar tuni aka haɗa su da iyalansu. Haka nan sanarwar ta buƙaci ɗalibai da malaman jami'ar su ci gaba da tafiyar da lamuransu kamar yadda suka saba. Ga dai ƙarin bayani da mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Ahmad Galadima ya yi mini ta wayar tarho.
Abin da ya sa aka fitar sanarwar nan domin a ja hankalin ɗalibai cewa kowa ya kwantar da hankalin shi ya ci gaba da zuwa aji wurin karatun shi, don malamai suna nan suna fita, jami'an tsaro kuma suna yin iyaka ƙoƙarin su wurin kwato sauran ɗaliban da ke can hannu, sannan kuma da haɗin kai da su gwamnatin jiha da mata tarayya suna yin iyaka ƙoƙarin su wajen tabbatar da cewa wani abu makamancin haka bai sake faruwa ba.
Yanzu wani hali ake ciki a nan makarantar?
Ɗalibai suna nan hankalin su kwance, za ki ga suna shiga aji ai koyarwa suna tafiya su, kowa yana shiga ajin shi, wanda suke da practical suna zuwa lab su yi practical ɗin su, wanda kuma suke yin registration kuma suna yin registration, saboda idan kin lura ba a daɗe da dawowa ba.
Wane matakai kuka ɗauka don inganta tsaro a makarantar da kuma kare afkuwar irin haka a nan gaba?
To kin san ita jami'a tana da security nata na cikin gida, amma kin san security na cikin gida ba su iya magance tsaron gaba ɗaya.
Duk hukumomin jami'an tsaro da ya kamata mu yi musu magana, mun yi ƙoƙari mun yi musu magana. Sannan ranar Juma'a da ta wuce, mataimakin gwamna da kanshi da daraktan DSS da kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro duka sun zo jami'a, mun yi magana da su, kuma sun ba mu tabbacin cewa insha Allah duk abin da ya kamata a yi za a yi wurin kwato ancin yaran. Sannan kuma insha Allah za a ɗauki duk matakin da ya dace na hana faruwar wani abu haka, ba ma a nan jami'ar ba, duka makarantun da ke jihar nan insha Allah.
Ko akwai tanadin da kuka yi wa ɗaliban da suke zaune a wajen makaranta, kasancewa wanda aka kwasa yawanci duka a irin waɗannan gidajen suke a zama na wajen makaranta?
Kin san tun da ɗaliban nan a wajen makaranta suke zama, jami'a abin da take ƙoƙarin ta yi, dama akwai checkpoint checkpoint na jami'an tsaron 'yan sanda suna patrol a wurin. Sannan akwai base na sojoji da yake Kwatarkwashi wanda yake bai da nisa daga jami'a, kamar kilomita 3 ne zuwa 4, wanda duk lokacin da wani abu ya faru suna kawo doki. Ko ranar nan sun kawo doki, iyaka dai kin san shi lamarin da Allah ya rubuta ya faru ba za a iya kauce masa ba.
Farfesa Ahmad Galadima, mataimakin shugaban jami'ar tarayya ta Gusau kenan. To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma na kiwon lafiya, inda hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane sama da 400 sakamakon cutar mashaƙo ko diphtheria a ƙasar. Hukumar ta ƙara da cewa matsalar ta fi kamari a jihar Kano, inda aka tabbatar da cewa mutane fiye da 6,000 sun kamu da cutar. Hukumomi a ƙasar sun ce suna ɗaukar matakan yin rigakafi don daƙile bazuwar cutar. Habiba Adamu na ɗauke da ƙarin bayani.
A wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Litinin ta ce kashi 80 cikin 100 na waɗanda cutar ta mashaƙo ko diphtheria ta shafa mutane ne waɗanda ba a yi wa rigakafi ba. Hukumar daƙile bazuwar cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya ta ƙara da cewa tun sake ɓullar cutar a watan Disamba shekarar 2022 kawo yanzu mutane 453 ne aka tabbatar cutar ta ajalinsu. A cewar ta, ya zuwa jiya Lahadi kuwa mutane 7,202 ne aka tabbatar da cewa sun kamu da cutar a cikin mutane 11,587 da ake zargin sun harbu da cutar a ƙananan hukumomi 105 a jihohi 18 na ƙasar. Yayin da mutane 6,185 cikin sama da dubu da aka tabbatar sun kamu a jihar Kano suke. Hukumar ta yi ƙarin haske da cewa ƙananan yara daga shekara 1 zuwa 14 ne suka fi kamuwa da cutar. Sai dai ta fi kamari ne a tsakanin 'yan shekara 5 zuwa 14 a ƙasar. Dr. Salihu Ibrahim Kwaifa wani ƙwararren likita ne da ke Abuja, kuma ya yi min ƙarin bayani kan matakan kare kai daga ɗaukar cutar.
Babban mataki na kare kai daga wannan ciwo na makaro ko diphtheria shine wato allura rigakafi. Wanda ke wannan allurar rigakafi ana wa yara sati 6 da haihuwa ake fara yin ta. Wannan da immunization da ke sani wanda ake wa yaran rigakafi. Akwai ciwon tari a ciki, akwai ciwon kyanda a ciki, akwai ciwon makaro, akwai ciwon mashako, akwai ciwon hangum a ciki, ana musu da na hepatitis. Sannan kuma kin dama wannan ciwo ya fi addabar yara da tsofaffi wanda yake dama garkuwar jikin su ta ɗan yi rauni. Sannan kuma wanda aka wa allurar ta rigakafi ana iya maimaita booster, a sake maimaita musu, kamar a ce an samu outbreak, bullar cuta ta bazu, sannan kuma sun daɗe da yi, ana iya yin booster.
Wani irin a zamanin sahabbai ne can, mawaƙi ne, tataccen mawaƙi,
A matakin iyaye fa ko kuma a gida?
yana son wata,
Wanda ke da ciwon an tabbatar da ciwon, kada a yi amfani da abubuwan da ya amfani da su, kofi ko cokali ko abin da ake mu'amala na cin abinci da sauransu.
ita kuma ba ta son shi. Idan ya je zai je ko kuma wani abu, sai ta mai fata-fata.
Sannan kuma ya kamata a sanar da shi cewa idan zai yi tari ya rufe bakinsa, ko atishawa zai rufe bakinsa, saboda daga nan ne ake samun ƙwayar cutar ta bazu.
Idan ya je zance ko kuma ya ɗan ganta zai mata magana, sai ta mai fata-fata kawai.
Sannan kuma shi wanda yake ma alaƙa da shi ko da shi kasance yana wanke hannunsa da sabulu, sannan kuma akwai man shafawa kamar na sanitizer, sai a yi amfani da shi.
To sai wata rana da zai je ganta, sai tana mai irin wani ladabi kare a filin gyaɗa.
Ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasar da ta ce ta kafa wani kwamitin gaggawa don daƙile bazuwar cutar ta mashaƙo ko diphtheria.
Sai.
Masu shigar da kara a Ukraine sun tuhumi wasu sojojin Rasha biyu bisa zargin yi wa wasu mata 'yan Ukraine fyaɗe a wani gari da ke kusa da Kiev a makonnin farko na mamayar da Rasha ta yi. An ɓoye sunayen waɗanda ake tuhuma, amma masu bincike sun ce a watan Maris ɗin shekarar da ta gabata ne suka shiga wani gida inda suka yi wa wata mata fyaɗe a gaban mijinta. Masu gabatar da ƙara na duba jimillar laifuka 235 na fyaɗe tun farkon yaƙin. Ana samun fargaba da rudani yayin da Armeniyawa da ke yankin Nagorno-Karabakh ke gudun hijira bayan ƙwace yankin da Azerbaijan ta yi. An ba da rahoton cewa hanyoyin da suka fito daga babban birnin yankin Stepanakert zuwa kan iyakan Armenia na cike da cunkoson ababen hawa. Gwamnatin Armenia dai ta ce kusan mutane 5,000 ne suka tsallaka kan iyakar ƙasan a cikin fargaban tsanantawa.